يا قومنا هذه الفوائد جمة، فتخيروا قبل الندامة وانتقوا. يا قومنا هذه الفوائد جمة، فتخيروا قبل الندامة وانتقوا. إن مسكم
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. أآذني الله وإياكم وأجارنا جميعا من النار. Bayan haka ina mana sallamar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau 11 ga watan 11, hijira na da shekara 1435, wanda hakan ya yi daidai da 5 ga watan 9 na shekara ta 2014 a jerin shekarun girigori, shekarun 'yan albashi. Kamar kullum, godiya ta ƙara tabbata wa Allah mahaliccin kowa da komai, mai sama mai ƙasa, buwaye gagara misali, da ke ba mu damar yin wannan karatu a kowace ranar Juma'a tsakanin magriba da isha'i a wannan masallaci Masjidun Rahma da ke garin Bauchi. Karatunmu cikin littafin Aljami'u Sahihul Musnad min ahadithi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama wa sunanihi wa ayyamihi, da aka fi sani da suna Sahihul Bukhari, wallafar Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. A satin da ya gabata mun kwana ne cikin babi mai taken babu waqtul maghribi, babi da Imam Bukhari ya ta kwararo mana hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da suke gwada lokacin sallar magriba. Mun ji hadisin farko, hadisi daga sahabin manzon Allah Rafi ibn Khadij, cewa suna yin sallar asuba, suna yin sallar magriba a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma ɗaya daga cikinsu ya koma anguwarsu, amma lokacin akwai sauran haske yanda in mutum ya yi jifa ko ya harba kibiyarsa zai iya ganin a ina ta sauka. Hadisi na biyu za mu ji a wannan babi. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة قال عن سعد قال عن محمد بن عمرو بن الحسن بن علي قال: قدم الحجاج فسألنا جابر بن عبد الله فقال: كان النبي صلى الله عليه وسلم يصلي الظهر بالهاجرة والعصر والشمس نقية والمغرب إذا وجبت والإشاء أحيانا وأحيانا، إذا رآهم اجتمعوا عجل وإذا رآهم أبطأوا أخر، والصبح كانوا أو كان النبي صلى الله عليه وسلم يصليها بغلس. Wannan hadisi Imam al-Bukhari ya karɓe shi ne ta hanyar malaminsa Muhammad ibn Bashar Bundar, daga malaminsa Muhammad ibn Ja'far Gundar, daga Shu'ba ibn Hajjaj ibn Ward al-Ataki Abul Bistam al-Kufi.
Daga Sa'ad, shine Sa'ad ibn Ibrahim ibn Abdurrahman ibn Auf, shi daga Muhammad ibn Amr ibn al-Hasan ibn Ali. Qala, ya ce qadima al-Hajjaju, Hajjaju ya zo mana. Wani abban mamaki, wasu daga cikin malamai da suka zo karanta wannan hadisi kamar Imam al-Kirmani da ya zo sai ya fassara shi da qadimal hajjaju, alhazai sun zo. Wannan yana gwada irin ɗan kuskure da ake samu lokaci bayan lokaci har a tsakankanin malamai manya ma masana. Bayan kuma qadimal hajjaj, hajjajin sunan wani mutumi ne, sunan wani azzalumin sarki ne da aka yi a daular Umawiyya, sunansa Hajjaji ibn Yusuf al-Thaqafi, Allah shi masa rahama. Ko da ce Shekul Islam Ibn Taimiyya ya ce ba sa son sa, ba sa kuma yaba shi, ba za kuma su zage shi ba. Hajjaji ibn Yusuf al-Thaqafi, ko da ce magana Shekul Islam Ibn Taimiyya ya faɗa kan Yazidu ne, Yazidu dan Muawiya, cewa la nuhibbuhu wa la nasubbuhu wa Hajjaj ibn Yusuf min dhunubihi. Ba za mu zage shi ba, ba za mu yabe shi ba, amma dai cikin zunubansa akwai zuwan Hajjaji ibn Yusuf al-Thaqafi. Shine wanda ya kashe sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama Abdullahi ibn Zubair, ya kashe tabi'i Sa'id ibn Jubair. Wato sarki ne dan ta'adda. Duk da yake cewa akwai ƙarin gishiri da ake yi in ana ba da labarinsa, wani lokaci ma labarin ƙarya ne, kamar abin da ake faɗa na misali a cikin balaga cewa wai wata rana yana zaune a kan mambarinsa sai ya ce musu inni lara ar-ru'usa qad ayna'at wa hana qita'uha wa inni la sahibuha. Naga kawunan ku sun nuna, ya kamata a yanke gwandar da ta nuna kan kada a bata ta faɗi, yanzu kuma zan yanke. Wai sai ya ɗauki takwabinsa ya shiga masallaci yana ta gindala kan mutane. Wannan ƙarya ne, ba gaskiya ba ne ba. Lalle an yi masa ƙarya to, amma kuma akwai abubuwan da ya yi haƙiƙanin su zalunci ne. To yana daga cikin abubuwan da ya yi na kurakurai akwai jinkirta sallah. A zamanin Abdulmalik ibn Marwan, shekara ta 77 kenan bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Hajjaju sai ya zo garin Madina. Hajjaji ibn Yusuf al-Thaqafi da ya zo garin Madina sai ya zama lokacin yana gwamna a bayan kashe Abdullahi ibn Zubair, shi sai Abdulmalik ibn Marwan ya naɗa shi gwamnan Makka da Madina. To da ya zo sai suka ga yana yin wani abin da ba san shi a gurin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, domin har a wani lokaci akwai guntun sahabbai bayan shekara ta 77, 74 bayan hijirar manzon Allah. Sahabin ƙarshe da ya rasu, ya rasu ne shekara ta 110, shine Abu Tufail Amr ibn Wasila, shine na ƙarshen sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama rasuwa. Saboda haka sai suka ga da Hajjaji ya zo baya sallan azahar akan lokaci, wani lokaci har sai lokacin isha'i yayi kusa ya shiga, baya sallatar isha'i, baya sai har lokacin la'asar yayi kusa ya shiga, baya sallatar la'asar akan lokaci har sai rana ta yi fatsi-fatsi. Wannan ya saka wato sai suka tambaye sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa lalle a musu bayani, shin wannan abin da Hajjaju yake yi shi ne sunnar Manzon Allah, ita ce sunnar Manzon Allah, ko kuma dai wani abu ne ya zo da shi wanda ba daidai ba? Yace fasa'alna Jabir ibn Abdullah, sai suka tambaye Jabir dan Abdullah ibn Haram, fa qala, sai ya ce kana nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama yusalli bil adh-dhuhra bil hajira. Kada ku damu da abin da Hajjaji yake yi ɗin nan, ba shine sunna ba. Ku yi sunnar ku, ku yi sallah akan lokaci. Wannan shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ke yi, yana sallatar azhar bil hajira da tsananin zafin rana, daga zaran ta kauce ta tafi yamma sai manzon Allah ya sallaci azhar. Wal asra washamsu naqiya, yana sallatar sallar la'asar a lokacin da rana da zafinta fatsi-fatsi bai shige ta ba, kamar yadda muka yi ta bayani a babukan da suka gabata. Wal maghriba idza wajabat, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana sallatar magriba daga zarar rana ta faɗi. Ka san wani lokaci sai ranar ta faɗi, amma sai mutum ya ringa shakkun cewa ta faɗi ko bata faɗi ba.
Kawai daga rana ta faɗi, in ka leƙa ka ga ba kuma gajimare, ba hadiri, ba girgije, ka leƙa ka ga babu ita, shikenan me ta faɗi. Wal isha'a ahyanan wa ahyana. Sallar isha'i kuma manzon Allah wani lokaci yana sallatar ta a wani yanayi, wani lokaci kuma yana sallatar ta a wani yanayi. Wani lokaci yana sallatar ta da wuri-wuri, wani lokaci yana sallatar ta in dare ya ɗan ja. Idza ra'ahu mujtama'u ajjal. Idan manzon Allah ya ga sahabbai sun taru da wuri, ajjala, sai ya gaggautar da sallar la isha'i, sallace ta a farkon lokaci. Wa idza ra'ahum abta'u akhara. In kuma sun ɗan yi jinkirin zuwa masallaci, abta'a akhara, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya jinkirtar da sallatar ta zuwa ɗan cikin dare kaɗan. Wasubha kanu aw kana an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallama yusalliha bi ghalasin. Sallar asbahi kuwa manzon Allah yana sallatar ta da sauran duhu-duhun dare. Muhallin shahid a cikin wannan hadisi, wal maghriba idza wajabat. Manzon Allah yana sallatar sallar magriba daga zarar rana ta faɗi. Ƙarin bayani akan sallar isha'i mu haƙura zuwa babukan da Imam Bukhari zai buga mana gaba, da zai mana bayani akan lokatan sallar isha'i, zai ma sake maimaito mana wannan hadisin a can, sai mu yi ƙarin bayani a kansa. قال حدثنا المكي بن إبراهيم قال حدثنا يزيد بن أبي عبيد قال عن سلمة قال كنا نصلي مع النبي صلى الله عليه وسلم المغرب إذا توارت بالحجاب. قال حدثنا المكي بن إبراهيم. المكي بن إبراهيم دو أتكما لمن بخاري باب دتيجو mai shekaru da yawa kamar Almakki ibn Ibrahim. Babu mutumin da ya riski manya kamar sa. Ana masa take da aqdamu shuyukh Bukhari. Shi yasa za ka ga idan shine Imam Bukhari ya karɓi hadisi daga gare shi, za ka ga mutum ɗaya kawai sai ya game, sai ya ga sahabi, saboda dattijan malami ne. Kaga haddasana Yazid ibn Abi Ubaid, daga Yazid ibn Abi Ubaid kawai sai an Salama, daga Salama shine Salamatu ibn al-Akwa, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, magujin nan da na baku labarin da ke kama zomo da kafarsa. Qala, ya ce kunna nusalli ma'an nabiyyi sallallahu alaihi wasallam al-maghriba, muna sallatar sallar magriba tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idza tawarat bil hijabi, idan rana ta faɗi. Shikenan, sallar magriba lokacin tana shiga idan rana ta faɗi. Babu maganar a ce mutum sai ya jinkirta, sai mutum ya ɗan ɗauki wani lokaci, ko sai duhu ya fara shiga. Bayani ya gabata tun satin da ya gabata. قال حدثنا آدم قال حدثنا شعبة قال حدثنا عمرو بن دينار قال سمعت جابر بن زيد عن ابن عباس قال صلى النبي صلى الله عليه وسلم سبعا جميعا وثمانيا جميعا. Wannan hadisi ya gabata mana. Adam malamin Bukhari, Ibnu Abi Iyas, Shu'ba ibn Hajjaj ibn Ward al-Ataki, حدثنا عمرو بن دينار سمعت جابر بن زيد شيني أبو الشعثاء daga Abdullahi dan Abbas, Allah shi kara masa yadda, ke sallan Nabi sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana sallatar sab'an jami'an, ya sallaci raka'a bakwai lokaci guda, magariba raka'a uku, isha'i raka'a huɗu, sun zamto nawa kenan? Bakwai. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana hada su ya sallace su. To kada ka damu ko da an sallaci magariba a lokacin isha'i ko isha'i a lokacin magariba, ya halatta in dai haɗa su aka yi, domin idan hukunci ya canja aka yi jam'i, to kuma lokacin sallar ma yana iya canjawa. Imam Bukhari ya kawo mana wannan ne don ya gwada maka cewa lokacin sallar magariba yanayi yakan sa ya shiga lokacin sallar isha'i, ko isha'i takan jawo baya in akwai dalilin jam'i. Shi yasa maza ga farkon babin sai ya kawo mana maganar Ata ibn Abi Yasar cewa yajma'u al-marid bayna al-maghribi wal isha'i wa thamaniyan jami'an. Ko manzon Allah yakan sallaci raka'a takwas lokaci guda, tsakanin azahar da la'asar manzon Allah ke haɗawa in akwai uzuri ko kuma in akwai wani ɗan abun da zai sa mutane za su takura, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya sallace su, li Allah yuhrija ummatahu. Ko dan addinin musulunci is a flexible addini.
Wani lokaci yakan ɗan buɗa wa mutum saboda kada ya takura. Allah shi taimake mu. Babu man kariha an yuqala lil maghrib al isha. Babi da zai bayanin ba a so mutum ya ce wa magariba isha'i. Abinda ake nufi, akwai waɗanda suke kiran magariba da sunan mai isha'i. To ba a so a ce wa magariba isha'i. Saboda me? Saboda ita magariba manzon Allah ya kira ta da suna magariba ne. Saboda ka bar mutane akan abin da manzon Allah ya koyar, ya karantar, nassin shari'a ya faɗa, shine abin da ya fi. Bai kamata ka ƙirƙiro naka sunan ba, ko ba haka ba? Saboda haka yanzu misali manzon Allah ya ce magariba, to bai kamata ka dinga cewa wannan magaribar maza ne da magaribar mata ba. Kun san mata saboda tuwon dare galibin su ba sa sallatar magariba akan lokaci, sai ka ji sun ce maka wannan ai magaribar maza ne, suna wasa da lokacin sallah. Ki sani baiwar Allah, innamar rijalu innaman nisa'u shaqa'iqur rijal. Mata warin takalmin 'ya'ya maza ne. Duk abin da musulunci ya kira na hukunci ya hau kan mai gida, ya hau kan uwar gida, ya hau kan gambo namiji, ya hau kan gambo mai mace, gena da su ya hau kanta, Barau ɗan ladi ya hau mai kansa. Wannan kenan. Na biyu, gudun kuma idan aka ce wa sallar magriba isha'i, wani ma zai ɗauka cewa ai za a iya jinkirta ta kamar yadda ake jinkirta mai isha'i, ko ma ya sakaci da ita ba zai sallace ta ba sai lokacin sallar isha'i ya shiga. Abin da ake so ‘yan uwana, mutane su ringa tsayawa akan abin da shari'a ta tsayar da su. Wani lokaci kuma wato yau da kullum kawai in baka ƙyale, in baka yi wasa ba, sai mutane su mai da wani abu ya koma addini bayan kuma ba mai ba, ba addinin ba ne ba. To irin wannan dole ka yi ƙoƙari kaga kana dawo da mutane zuwa ga abin da yake daidai. Imam al-Bukhari ya ce qala haddathana Abu Ma'mar Abdullah ibn Amr qala haddathana Abdul Waris an al-Husayn qala haddathana Abdullah ibn Buraida qala haddathani Abdullah al-Muzani أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا تغلبنكم الأعراب على اسم صلاتكم المغرب. قال الأعراب وتقول هي العشاء. قال حدثنا أبو معمر. أبو معمر شيني عبد الله بن عمرو، كما الإمام البخاري يفعل هذا كنسا، شيني عبد الله بن معمر، عبد الله بن عمرو كيم ابن أبي الحجاج المنقري. قال حدثنا عبد الوارث، شيني عبد الوارث ابن سعيد التنوري. قال عن الحسين، حسين المعلم يا جبات كلهم. قال حدثنا عبد الله بن بريدة قال حدثني عبد الله المزني، سننس عبد الله بن مغفل المزني، صحابينا منزون الله صلى الله عليه وسلم، yana da hadisai guda biyar a cikin Bukhari. Wannan ɗaya daga cikin su ne, shine mai hadisin sallu qabla al-maghribi, sallu qabla al-maghribi, wa qala fi thalithati liman sha karahiyatan an yattakhidha an-nasu sunna. Wannan mai hadisin shine Abdullahi ibn Mughaffal al-Muzani a cikin Bukhari, muna zuwa kansa insha Allah. Qala ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce la taghribannakum al-a'rabu ala ismi salatikum al-maghribi. Kada dai mutanen karkara, ƙauyawa, larabawan ƙauye su rinjaye ku akan sunan sallar ku da kuka ji ina faɗa muku, kuka santa da wannan suna, su ringa kiran ta da suna mai al-isha'u, ko kuma ku ringa bin yarima ku sha kiɗa, ko ku ringa biye su ku ringa ce musu mai al-isha. Wannan ke gwada yan uwana, duk abin da zamani zo da shi in dai na shari'a ne na suna, ka ringa barinsa. Wannan kuma ke gwada cewa sunan shari'a akwai albarka a cikinsa. Akwai shari'ar musulunci takan naɗa ma wasu abubuwa suna, to in ka yi riko da wannan sunan akwai me, akwai albarka ciki. Ko da a cikin sunayen yara da zaka ayo da muke sa wa 'ya'yanmu kuwa, ka sa sunan abin da manzon Allah ya ce, Abdullahi, Abdurrahman, Abdulmannan, ko Alharis, Alhammam, sunan annabi, sunan sahabi, akwai me albarka a ciki. Amma irin sunan zamanin nan kaga akwai wato tashi daga tsari na kwaikwayon magabata zuwa kuma tsari na 'yan zamani. A irin wannan ne mutum ke sa sunan Indiyawa, ba sunan Balara Larabawa ba, ba sunan musulmai ba, ko kawai saboda sunan ya masa me, ya masa daɗi. Yanzu a ƙasashen Larabawa wasu har suka manta su musulmai ne, amma saboda wasu sunayen sun ja hankalinsu sai ga suna naɗawa 'ya'yan sunayen arna. Ka ji musulma a dinga kiranta da me, Suzan.
Suzan ne, musulma ce. Shi yasa wani lokaci sai ga sunayen arna musulmai da arna mai waɗanda arna da musulmai a cikin ƙasashen Laraba, musamman ne guraren da akwai infitahi a liberals, wato irin mutanen da mai yan duniya ne ko babu harkan addini da yawa cikin su, za ga akwai irin wannan cakuɗaɗɗe ne. Amma alhamdulillah ƙasashen Laraba, musamman Gulf countries, akwai ƙarancin irin wannan. Qala al-a'rab wa taqulu hiya al-isha. Mutanen ƙauye suna kiranta da suna me? Al-isha'u. To saboda haka ba wai haramun ba ne ba, amma kada ka ƙyale kuma wanda yake dan al'ada ya rinjaye ka ya canja maka sunan me? Addini. Kamata yayi in ka san wannan suna na addini ne, ka yi riƙon ƙanƙamo a kansa. Ubangiji Allah shi muna jagora. Babu dhikri al-isha'i wal atamati wa man ra'ahu wasi'a. Cikin salloli akwai masu sunaye sama da ɗaya. Sallar asubahi ana kiranta as-subh, ana kiranta al-fajr, ana kiran azhar az-zuhr, ana kiranta al-hajira, ana kiranta al-ula. Al-asr ana kiranta al-asr, ana kiranta al-wusta. Al-maghrib ana kiranta al-maghrib, sannan Laraba sun kauye suna ce mata al-isha. Hakan nan isha'i ana kiranta da al-isha'u, ana kiranta salatul akhirah, ana kuma kiranta da al'atama. Duka dai ba haramun ne ka kira ta da kowanne daga cikin sunan ba, in ba sallar magriba da manzon Allah ce ba a so ka bari a rinjaye ka ka naɗa mata suna isha'i bayan abin da musulunci ya fi sani shine mai magriba. Kada ka bar ƙauyawa su rinjaye ka ko? In ba haka ba duka ya halatta. To amma dai kamata yi duk da ya halatta ka duba wanne ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi ambatawa ka fi ambata. Akwai kuma wasu daga ciki waɗanda duk da ya halatta, kamar sallar isha'i da al'atama. Za ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya halatta, yana halatta kiran wannan sallah da waɗannan sunaye, amma kuma a lokaci guda kamar manzon Allah ya fi karkata zuwa ga kiranta da suna mai al'isha. Kamar ma duk da ba wai ya haramta ba ne ba, amma yana ɗan kyamar a ringa kiranta da suna mai al'atama. Imam Bukhari ya ce to ga dai sunayenta guda biyu, ma wasu daga cikin malamai suna ganin kowanne ka kira ta da dai ne. Sunana Ibrahim, ana kiran mu da su da me, ana kira na a garinmu da wani suna, ba zan faɗa muku balle shara. Ko ba haka ba? Misali ana kiranka da suna Ismail, ana kuma kiranka da suna mai Magaji. Duk wanda aka kira ka da shi ya halatta, ba haka ba? To amma duk da haka zaka samu cikin sunayen kafi karkata zuwa ga me? Zuwa ga guda. To manzon Allah ya fi karkata zuwa ga kiranta da suna al-isha, amma kiranta da al'atama din ba laifi ba ne ba. Wani abun ban sha'awa, Imam Bukhari a wannan babu ya yi wani abun da bai taɓa yi ba tun daga farkon karatunmu har zuwa yau. Wani abu ne, Imam Bukhari ya kawo hadisai sama da bakwai a wannan babin, amma ko ɗaya daga cikinsu ba wanda ya ambaci isnadinsa. Duka kuma ya kawo su da sigatu ta'aliq. Kuma wani abun ban mamaki shine dukan hadisan suna cikin Bukhari, dukan su gaba ɗaya suna cikin me? Suna cikin Bukhari. Bal ma da yawa daga cikin su nan gaba kaɗan zai ambace su. Na'am, akwai wasu can da sai an je kitabul hajji gabanin aji su, amma dai Imamul Bukhari yau kuma wani tsari ya zo mana da shi, fiqhul Bukhari fi tarajumihi. Gudun kada ya maimaita maka bai yiwa da yawa, sai kawo baka abun kanan me ya guggutsire, wato gaɓoɓin da yake so ya kafa dalili da su sai ya haɗa maka su guri guda. Amma kuma can gaba kowanne za a kawo maka shi da isnadinsa da kuma wato babun da ya dace da shi. Misali hadisin farko, qala Abu Huraira, sai ce Abu Huraira ya ce an Nabi sallallahu alaihi wasallama, daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, asqalu salati al munafiqina, mafi nauyi, mafi wahalarwa, mafi wato nauyin sallah ga munafikai, al-isha'u wal fajr, sallar isha'i da me? Da alfajr. Muhallin shahid a nan gurin, Imam Bukhari ya kirayi wannan sallah da suna al-isha. Manzon Allah ya kiraye ta da suna me? Ya kira ta da suna me? Al-isha. An gane? Imam Bukhari ya ambaci wannan hadisi da isnadin sa nan gaba kaɗan a babu fadlil isha'i fil jama'a, babu fadlil isha'i fil jama'a. Wa qala, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya sake cewa a wani guri, Law ya'lamuna ma fil atamati wal fajri, da sun san abin da ke cikin sallan al'atama. Kaman kalmar al'atama, sallan da ake yin ta cikin me, cikin duhun dare, shine mai al'atama. Ko da shi al'atama, wato suna kiran wani lokacin da lokacin da suke tatsan mai nonon raƙumi, don lokacin akwai yunwa kuma akwai rowa, tunda babu addini a tsakanin Larabawa ko duk da ke cewa akwai masu karamci din, sai ya sa da yawa daga cikinsu ba sa tatsar raƙumansu gudun ma kada wani ya ga ana tatsa ya me ya nemi a ɗan bashi, sai in dare ya yi sosai, yadda cikin duhun dare zai je me ya tatsi kayansa shi ɗayansa. Saboda haka sai suke kiran wannan lokacin al'atama. Sai lokacin ya dace kuma da wani lokaci manzon Allah yana sallata sallar isha'i a daidai wannan lokacin, sai suke kiranta ai salatul atama, sallar nan dai da ake yin ta a daidai lokacin da duhu ya latsa ya shiga, lokacin da muke tatsan nonon raƙumanmu. Kun gane? To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ma yakan biya harshen su wani lokaci ya kira ta da suna al'atama, yakan kuma kira ta da suna alfajr. Kun fahimce ni? To wannan hadisin ma yana nan gaba kaɗan Imam Bukhari zai ambace shi a babun al'adhan wa shahadat, al'adhan wa shahadat zuwa gaba kan. Qala Abu Abdullahi, baban Abdullahi ya ce wa kenan? Imam Bukhari shine Abu Abdullahi Muhammad bin Ismail al-Bukhari. Wal ikhtiyar, duk da ke cewa gashi ya halatta ka ce isha'i, ya halatta ka ce al'atama, amma dai abin da ya kamata a fi zaɓa an yi ƙala al'isha'u, a kirata da suna al'isha'u, liƙaulihi ta'ala, saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a cikin suratul Nur, wa min ba'di salatil isha'i thalasu min auratin lakum. Allah yana magana akan lokacin da ba a so wato a ringa shigawa mutum, ko ba a so abin da yara su ringa shigawa iyayensu, bayan an ce bayan sallar asubahi, lokacin da rana ta take tsakiya, ko da kuma bayan sallar mai isha ita da saboda kowa lokacin ya koma gida, ya tuɓe babban rigarsa, ya sa rigar hira da matarsa, ko da ba a so yara lokacin su zo mai zo cikin gida su shiga gurin da ba a ike su ba. Wa min ba da salatul isha'i, da bayan sallar isha'i. Al-isha a nan gurin kun ga Qur'ani ya kirata da me? Da suna al-isha. Sai Imam Bukhari ya ce abin da ya kamata a zaɓa shine a ringa kiranta da suna me? Al-isha. Kun ga yarin jayar, duk da ke cewa kun ga a farko ya ce wa man ra'ahu wasi'a, wanda ya ga duka daidai ne, ka iya faɗan wannan, ka iya faɗan wancan. Amma a cikin zancen Imam Bukhari ya rinjayar ko bai rinjayar ba? Ya rinjayar. Wa yudhkaru an Abi Musa qal, ana ambatawa daga Abu Musa al-Ash'ari. Nan mun ce Imam Bukhari idan ya ce wa yuzkaru wa yurwa wa yuhka, galibi kamar yana ɗan sukan hadisin ne cewa yana da ɗan matsala ko ya rawace shi da sigatu tamrid, amma nan ko ba haka ba ne ba. Imam Bukhari ya ambace shi da sigatu tamrid, amma kuma hadisin gangariya ne, zuwa gaba kaɗan zai ambata mana shi a cikin me, a cikin babu fadlul isha, zuwa gaba kaɗan dai zai ambaci wannan me, wannan hadisin da isnadin sa mai kyau. Sai malamai suka ce to me yasa Imam Bukhari a nan gurin ya ambace shi da wayo zikaru? Sai malamai suka ce a'a, mai yiwa Imam Bukhari ya ambace shi ne da wayo zikaru saboda a nan ya takaita hadisin ne, ya yi summarizing din hadisin ne. Saboda haka lafazin da za ku ji a nan gurin ba shine lafazin da ya rawaici hadisin da shi ba. Saboda haka dan kada ka ɗauka cewa haka yake daga manzon Allah, sai ya maka amana ta ilimi sai ce a'a, wa yuzkaru, ana ambata, ba haka ne gangariyar lafazinsa ba. Gangariyar lafazinsa yana nan tafa gaba, yana nan tafe me gaba. Kun gane? Kun gane? Kun ji? Ok, na ji nace kun ji, kun ce ne na'am. Nace kun gane, sai nace na'am. Wane ne? Mun shiga ko mu ƙara bayani? قال كنا نتناوب النبي صلى الله عليه وسلم عند صلاة العشاء فأعتم بها. Mun kasance natanawab, wato wasu sukan je salar isha'i wata rana, Wasu kuma daga baya wata rana su je, duk da yake cewa akwai masallatai a ƙauyukan mu, amma wani lokaci wasu kan tashi je gurin manzon Allah sai sallar isha'i, kamar da Jabir, Mu'adhu dan Jabal ko ke yi shi da mutanensa, yakan zo ya sallar isha'i a gurin manzon Allah, sai kuma ya koma gida ya yi wa mutane sallar isha'i. To ya ce kunna na tanawabu, mukan zo mai sallar isha'i, wata rana kuma wasu su zo. Ya ce a cikin ruwayan gaba za ta zo, sai ce fawafaqna, sai ya dace cewa a ranar da mu muka je ba zuwan wasu ba, sai muka samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, fa'atamma annabiyyu sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah ya jinkirta sallar isha'i har lokaci ya ja, har lokacin da ake tatsa raƙumi yayi bayan dare ya ja. Zuwa gaba kaɗan insha Allah hadisin zai zo ko? Imam al-Bukhari ya ambace shi a babu fadlul isha'i. Wa qala Ibn Abbas wa Aisha, Abdullahi dan Abbas ya ce, hakan nan Aisha mata ce. Hadisin Abdullahi dan Abbas Imam Bukhari zai kawo shi a babun naumi qabla al-isha'i. Hadisin Aisha kuma babu khuruj an-nisa'i ila al-masajid bil layli. A'tamma an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama bil isha wa qala ba'dhum, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya jinkirta sallar isha'i har lokacin dare da dare ya ja. Wa qala ba'dhum an Aisha a'tamma an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama bil atama. A ruwayan Aisha ba ruwayan Abdullahi dan Abbas ba, akwai ruwayan a'tamma an-nabiy bil isha, akwai a'tamma an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama bil atama. Duk wannan ke gwada mana cewa ba laifi ba ne ba a kirata da suna al isha ko a kirata da suna al atama. Wa qala Jabirun, Jabir dan Abdullahi shi ma ya ce kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallama yusalla al-isha, manzon Allah ya kasance yana sallatar isha'i. Kaga nan gurin manzon Allah ya kasance yana sallatar ta, kuma sahabi ya kirawo ta da suna mai al-isha. Wannan hadisin Imam Bukhari ya kawo shi a Kitabul Hajj can gaba. Wa qala Abu Burda, Abu Burda al-Aslami, Abu Burda al-Aslami ko kana ya ce kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yu'akhiru al-isha, manzon Allah yana jinkirta isha'i. Nan ma gashi sahabi ya ambace da suna mai isha'i. Wannan hadisin ya gabata mana a babu waqtul asri, babu da ke magana akan sallar la'asar. Wa qala Anas akhara an-nabiy sallallahu alaihi wasallam al-isha al-akhirah, manzon Allah ya jinkirta sallar isha'i ta ƙarshe, ma'ana isha'in da aka sani ko. Wannan hadisin ma yana nan a babu waqtul isha'i ila nisfil layli. Wa qala Ibn Umar, Abdullahi dan Umar kuma ya ce da Abu Ayyuba da Ibn Abbas radi Abu Ayyub al-Ansari, Khalid ibn Zaid ibn Kulayb, wanda ya karɓi bakuncin manzon Allah kenan ba. So sallawaci hadisi cewa sallan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam al-maghriba wal isha, manzon Allah ya sallaci magriba da isha'i a Muzdalifa. Wannan ma Imam al-Bukhari ya kawo hadisin a Kitabul Hajj. Wani abin da Imam al-Bukhari bai saba kenan. Kun ga duk hadisai ne ingantattu, duka kuma shi da kansa ya rawace su duk a cikin wannan littafi nasa. Amma yau kuma sai ya kawo mana hadisai sama da 10 a dunkule a dunkule kawai da cirowa wato gabar da zai kafa dalili da ita, cewa an samu ana cewa sallar isha'i al'atama, an samu ana ce mata al'isha'u, amma abin da ya fi zaɓa a kira ta da al'isha'u, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana kiranta da al'isha'u, kuma ga Qur'ani ma ya ce wa min ba'di salatil isha. Shikenan. قال حدثنا عبدان قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا يونس عن الزهري عن سالم أخبرني عبد الله قال صلى لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم ليلة صلاة العشاء وهي التي يدعو الناس العتمة، ثم انصرف فأقبل علينا فقال أرأيتكم ليلتكم هذه فإن رأس 100 سنة منها لا يبقى ممن هو على ظهر الأرض أحد. Wannan hadisi Imam Bukhari ya karɓe shi daga Abdan. Abdan shine Abdullahi ibn Uthman al-Marwazi, daga Abdullahi ibn Mubarak, daga Yunus ibn Abi Yazid al-Aili, daga Az-Zuhri Muhammad ibn Muslim ibn Abdullahi ibn Ubaidillah az-Zuhri. Qala Salim ibn Abdullahi Ibn Umar ya ce akhbarani Abdullah dan Umar Ibn al-Khattab al-Adawi, sahabin manzon Allah, daga sahabin manzon Allah, Allah shi kara yadda gare su.
Ya ce sallalana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya mana sallar isha'i. Wa hiya allati yaɗu an-nasu al-atama, ita ce wacce mutane suke kiranta da suna al-atama. Thumma sarafa fa aqbala alaina, bayan ya kammala sai manzon Allah ya juyo ya kalle mu. Kun ga a nan gurin ma Abdullahi dan Umar ya rinjayar da kiranta da suna mai al-isha'u, sunanta isha'i, amma mutane suna ce mata me? Al'atama. Kaga ya rinjayar da isha'i akan me? Al'atama. Amma duka dai albabu wasu insha Allah. To amma dai mu yanzu kai da baka tatsan bijimi, baka tatsan saniya, dan me zaka je kana kiranta da suna me? Al'atama. Ka tsaya yanda Qur'ani ya tsayar da kai ko? Fa qala, ya ce bayan manzon Allah ya idar mana da sallah sai ya ce ara'aytum laylatakum hadhihi, kuna ganin wannan dare naku, kuna ganin wannan rana taku, ku ƙirga daga yau, ku ƙirga daga wannan rana. Fa inna ra'asa mi'ati sanatin, daga yau zuwa shekara 100 daga ranar da manzon Allah ya faɗi wannan zance, la yabqa mimman huwa ala dhahril ardi ahadun. Tun daga yau zuwa shekara 100, duk mutumin da yau yana raye bayan da za a yi shekara 100 ta sake zagayowa ta same shi. Wannan hadisin da shi ne wasu suke kafa dalili cewa wai mutane ba sa wuce shekara 100. Wannan ba gaskiya ba ne ba. Ana iya samun mutane su wuce shekara 100 a cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ana maganan averagely ne. Averagely galibi mutane ba sa wuce 60 70. Ana samun wanda suke ɗarawa kamar da ake ba, ana samun waɗanda ba sa kaiwa. Ana maganan averagely ne. Wannan ke na farko. Abu na biyu, ‘yan uwana, wannan hadisin shine wasu suke kafa dalili da shi, shine akan cewa waɗanda suke cewa wai Halliru Alkhidr ko yana raye ba gaskiya ba ne ba. Kusan akwai masu fahimtar cewa wai Alkhidr yana raye. Kusan Khidr wannan da Annabi Musa ya gamu da shi ɗin nan lokacin da ya yi tafiya. Wa idh qala Musa li fatahu la abrahu hatta ablugha majma' al-bahrayn aw amdi huquba falamma balagha majma'a bainihima nasiya hutahuma واتخذ سبيله في البحر سربا فلما جاوز قال لفتاه آتنا غداءنا لقد لقينا من سفرنا هذا نصبا قال أرأيت إذ أوينا إلى الصخرة فإني نسيت الحوت وما أنسانيه إلا الشيطان أن أذكره واتخذ سبيله في البحر عجبا قال ذلك ما كنا نبغي فارتدا على آثارهما قصصا فوجدا عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا علما. Cewa wannan mutumi sunansa Al-Khidr. Na'am, ya tabbata cikin Bukhari, za mu zo kan hadisin insha Allah a kitabut tafsir, cewa sunansa Al-Khidr. Sunansa me? Al-Khidr. Shine wanda malam Bahaushe ke cewa Halliru. Kasa malam Bahaushe ko duk inda aka kawo masa sai ya canja ya mai da shi nasa yaran. Juwairiya Zuwaira, Khadijatu Hadiza, Abdu Audu ko yawa. Al-Khidr sai ce me? Halliru. Akwai masu fahimtar cewa wai yana nan a raye, babu aya babu hadisi. Na'am, akwai hadisi amma riba-riba ne, cewa wai suna gamuwa Annabi Idrisa da Annabi Khidr suna gamuwa kowace ranar Arfa. To amma dai kuma ba wanda ya taɓa cewa sun taɓa gamuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai da yana nan har zamanin manzon Allah kuma bai yi imani da manzon Allah ba, ko da ya zamto ba musulmi ba, ba haka ba? Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa Yahudawa law kana Musa hayyan ma wasi'ahu illa tibai, da a ce Musa yana raye da bayan da zai iya, dole sai dai ya iya bi ni, dole sai dai ya bi ni. Ko Annabi Isa da zai dawo, zai dawo ne akan shari'ar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wannan zance ba gaskiya ba ne ba, ba gaskiya ba ne ba. Wasu na cewa shi Khidr annabi ne, wasu ce shi waliyi ne, wasu ce shi manzo ne. Duk wannan yan uwana Allah bai dora mana ba. Minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqsusuhum alayka wa kallama Allah Musa Taklima. Cikin annabawa akwai wanda Allah ya ba mu labarin su, mun ji mun gani. Farkon su shine Annabi Nuh, ko? Wa laqad awha wala laqad me awhayna, inna awhayna ilayka kama awhayna ila Nuhin wan nabiyina min ba'dihi. Shikenan, farkon annabi Annabi Nuhu, farkon manzo Annabi Nuhu, ƙarshen manzo Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. An ba mu labarin su kusan su 24 a cikin Alkur'ani, duka labarin su ya zo, ba haka ba? Waɗanda kuma ba mu labarin su ba, Allahu a'lam. Shikenan, dan me zaka je ka dora wa kanka? Wannan ba ilimi ba ne ba, kawai wata shishigi ne wa Allah wallahi. Allah shi muke mu. Saboda haka ƴan uwana, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana nufi daga wannan rana, na'am, haka kuwa babu wani sahabin da ya rayu bayan shekara 100 daga wannan zance na manzon Allah. Ko sahabin ƙarshe da na baku labari, Abu Tufail Amr bin Wasila, ya mutu ne shekara ta 110 bayan aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuwa ya faɗi wannan zance ne a shekara ta 100, shekara ta 10 bayan aiko shi sallallahu, tara bayan aiko shi sallallahu alaihi wasallam, kamar da malamai muhaqqiqin suka faɗa. Wallahu ta'ala a'lam. Saboda haka ina masu cewa akwai wasu aljanun da suka yi zamanin da Annabi Sulaimanu, ba haka ba? Akwai wani makarashin aljani a garin nan wanda aka yi shi, har an yi hira da shi a Voice of America, cewa wai ya aka tambaye shekarun, sai ce to shi dai ya manta ko wai wa faɗa wa mutane cewa ka magana aljanu yake ne. Ni dai na manta, amma lokacin da aka aiko Annabi Sulaimanu shekara na 4000. Akwai aljanu ko mun yadda. Alladhina yakuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. Suna kuma shiga jikin mutane, duk mun yadda. Amma cuwacuwar da masu riƙiya suke yi babu ruwan a ciki. Hadisi ɗaya ne tak manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo cewa ya cire aljani, ya ce ukhruj aduwullah wa ana me nabiyullah wa ana rasulullah atura wa ana Abdullah, cikin Musnad Imam Ahmad. Hadisin ma da ƙarya kai a gurin malaman hadisi. Amma da wannan hadisi kuma ake ta kambama wannan harka ta ruqiya, kamar a duniyar nan babu da ake banda ruqiya. Imam Malik ina ruqiyarsa, Shafi'i, Hanbali, ba an ce ba za a yi ba, halal ne, amma bai kamata kuma a girmama abin ya zamto cewa kowane abu ya same ka sai ruqiya ba. Ana ƙara tsoron su, suna ƙara me samun girman kai. Ba Qur'ani haka ya faɗa mana ba? Wa kana rijalun in wa annahu kana rijalun min al-insi ya'uduna bi rijalin min al-jinni fazaduhum rahaqa. Saboda kaga wannan ƙarya ne. Wannan aljannin shine wai aka tambaye shi, aka ce wai ce wai lokacin da aka zo za a wanke manzon Allah, kun san sahabbai sun samu saɓani ko, cewa ya za a wanke manzon Allah, a wanke manzon Allah da kayan jikinsa, ko kuma a yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa manzon Allah kayan jikinsa kamar yadda ake wa sauran mamata. Kun san ya zo a cikin hadisi, sai suka ji wani mai kira ya yi kira daga wani ɓangare na gida, daga gidan manzon Allah, ba a san ko waye ba ne ba, ko cewa ku wanke shi a tufarsa. Sai suka wanke manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a tufarsa. An samu saɓani a tsakanin malamai wane wanda ya kiran nan. A cikin Sahih Muslim da ruwaya wacce bata inganta ba cewa wanda ya kira shine Khidr. To wannan aljanin shi ma ya zo a garin Bauchi ya ce shi ne yayi wannan kira. Ko kun manta ne? Ba daidai ba ne ba, yan wana. Aljanu gaskiya ne, akwai mutanen kirki a cikin su, akwai waɗanda suke me ba na kirki ba, kamar yadda Qur'ani ba mu labari. Amma kuma bai kamata a ce a kan ba lamarin ma har a fitar da mutane daga asalin abin da aka san su na tsari akan musulunci. Allah shi taimake mu. Babu waqtul isha'i idza ijtama'a an-nasu aw ta'akharu. Babu da ke magana akan lokacin sallar isha'i idan mutane sun taru ko kuma suka me ko sun yi jinkiri. قال حدثنا مسلم ابن إبراهيم قال حدثنا شعبة عن سعد بن إبراهيم عن محمد بن عمرو هو ابن الحسن بن علي قال سألنا جابر بن عبد الله عن صلاة النبي صلى الله عليه وسلم فقال كان يصلي الظهر بالهاجرة والعصر والشمس حية والمغرب إذا وجبت والعشاء إذا كثر الناس عجل وإذا قلوا أخر والصبح بغلس. Wannan hadisin shi ma ya gabata ɗazu ɗazun nan ko daga Jabir ɗan Abdullahi.
Lokacin da yake musu bayanin lokacin sallah gangariya kamar yadda yake a zamanin manzon Allah, bayan Hajjaji ibn Yusuf al-Thaqafi yana jinkirta sallah, sai ya ce musu manzon Allah yana sallatar azhar bil hajira, da zafin rana, wal asr wa shamsu hayya, yana sallatar la'asar a lokacin da ash-shamsu rana hayyatun tana ke rayayya, a lokacin da bata fara fatsi fatsi ba. Jawabi ya gabata. Wal maghriba idza wajabat, yana sallatar magriba idan ta rana ta faɗi. Wal isha'a idza kathura an-nasu ajjal, sallar isha'i idan mutane sun taru da yawa sai manzon Allah jinkirta yame sai ya gaggauta kai. Wa idza qallu akhara, in suka zuba su fito da wuri ba, suna suka fito yan kaɗan, sai manzon Allah ya jinkirta har sai mutane sun taru. Wasubha bi ghalasin, yana sallatar sallar asbahi bi ghalasin, da sauran duhun dare. Babu fadlil isha'i, babi da zai yi bayani akan falalar sallar isha. قال حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا الليث عن عقيل عن ابن شهاب عن عروة عن عائشة أخبرته قالت: أعتم رسول الله صلى الله عليه وسلم ليلة بالإشاء وذلك قبل أن يفشو الإسلام، فلم يخرج حتى قال عمر: نام النساء والصبيان، فخرج فقال لأهل المسجد: ما ينتظرها أحد من أهل الأرض غيركم. حديث يحيى بن بكير شيني مالم إمام البخاري. قال حدثنا الليث، الليث ابن سعد، قال عن عقيل، عقيل بن خالد، عن ابن شهاب الزهري دقى عروة ابن الزبير بن العوام أن عائشة دقى عائشة الصديقة بنت الصديق زوج رسول الله صلى الله عليه وسلم أخبرته تاباش لابار قالت تاتي: أعتم رسول الله صلى الله عليه وسلم ليلة بالعشاء. وتلانا منزون الله صلى الله عليه وسلم يا جنكل تسلر إشائي بيت بهاسي دلي latsa har sai da dare yayi me ya shiga sosai. Wa dhalika qabla an yafshuwa al-islam, wannan gabanin musulunci ya watsu da yawa, gabanin musulunci ya watsu, wannan gabanin Fathu Makka, lokacin da musulmai ba su da yawa a garin Madina. Na'am, akwai waɗanda suke kewayen Madina, to amma ko can ma akwai sauran, akwai masallatansu, amma wani lokaci in dai garin Madina ne ba a da yawa. Kamar da na sha faɗa muku cewa malamai masu ƙididdiga suke cewa girman garin Madina a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai fi girman farfajiyar masallacin manzon Allah a yanzu ba, domin duk abin da ake faɗa na tarihi za ka samu gurbin sai yanzu ya ma shige cikin masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin ba yawan mutane. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama saboda masallaci ɗaya ne a garin Madina, gudun kada mutane su rasa sallar jam'i, to manzon Allah idan sun taru da wuri sai ya gaggauta, idan kuma ya ga sun yi karanci sai manzon Allah ya jinkirta. To wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya jinkirta sosai, har kamar da zuwa wasu ruwayoyi har wasu suka yi barci suka sake farkawa, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai zo ya yi sallah ba. Naman nisa'u a wannan lokaci ba wai manzon Allah kawai dan gadara cewa shi annabi ne bayan da ku iya da shi ko shi shugaba ba ne ba, a'a. A lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana shirye-shiryen aika wata runduna ce ta yaki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi wannan jinkiri har sai da Sayyidina Umar ya zo ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama: naman nisa'u wasbyan, yara da mata sun yi barci. Dama yara da mata su ne masu barci da wuri, ko ba haka? Naman nisa'u wal me wasbyan, yara dama an san shi da barci da wuri, mata ma an san su da me da barci da wuri, sai dai matan zamani masu kallon fina-finai ko, amma in kallon Sunna TV ne ba laifi. Fa kharaja fa qala li ahli al-masjid, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya fito ya ce wa mutane da suke masallacin: ma yantaziruha ahadun min ahli al-ardi ghayrakum. Allahu akbar. Yanzu kowa yayi sallar isha'i, ba wanda ya rage a bayan duniya, ba wanda ya rage a ban ƙasa kai, wanda yake jiran sallar isha'i sai ku. Mu je hadisi na gaba, zancen zai fitowa kai tsaye. قال حدثنا محمد بن العلاء قال أخبرنا أبو أسامة عن بريد عن أبي بردة عن أبي موسى قال: كنت أنا وأصحابي الذين قدموا معي في السفينة نزولا في بقيع بطحان والنبي صلى الله عليه وسلم بالمدينة، فكان يتناوب النبي صلى الله عليه وسلم عند صلاة العشاء كل ليلة نفر منهم، فوافقنا النبي صلى الله عليه وسلم أنا وأصحابي، وله بعض الشغل في بعض أمرهم، فأتم بالصلاة حتى ابهر الليل، ثم خرج النبي صلى الله عليه وسلم فصلى بهم، فلما قضى صلاته قال لمن حضره: على رسلكم أبشروا، إن من نعمة الله عليكم أنه ليس أحد من الناس يصلي هذه الساعة غيركم، أو قال: ما صلى هذه الساعة أحد غيركم، لا يدري أي الكلمتين قال. قال أبو موسى: فرجعنا فرحنا بما سمعنا من رسول الله صلى الله عليه وسلم. إمام البخاري يكرر أن حديث دقى محمد بن العلاء أبو كريب قال حدثنا أبو أسامة حماد ابن أبي أسامة عن بريد ابن أبي بردة ابن أبي موسى الأسلمي كو الأشعري إنك سنشي قال أنا أبي بردة wannan ɗa ne ya karɓa daga me? Daga kakansa. An Abi Musa, daga Abu Musa, Allah shi ƙara masa yadda, shine Abu Musa al-Ash'ari. قال كنت أنا وأصحابي الذين قدموا معي في السفينة نزولا في بقيع بطحان. Kun san cikin sahabban manzon Allah tun gabanin manzon Allah ya hijira akwai wanda suka yi hijira zuwa ƙasar Habasha ko? Akwai kuma mutanen Yaman, mutanen su Abu Musa al-Ash'ari, su kuma daga Yaman sun shigo kogi za su zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai igiyar ruwa ta me ta karkatar da su, ta juya su, ta hankaɗa su wani guri kawai bayan da suka iya haka suka yi ta bin wato binan gudun kogin har sai da ya kawo su zuwa wani bakin gangami, sai suka samu kansu a Habasha. Sun yi niyyar zuwa Madina amma sai aka hankaɗa su zuwa mai Habasha. Tunda suka je can suka samu su Ja'far ibn Abi Talib da sauran sahabbai, sai suka yi zaman su a can, suka ci gaba da koyan addini a hannunsu. Ba su dawo garin Madina ba har lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya je yaƙin Khaibara. Sai suka tarar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a can Khaibara tare da me? Da mutanen da suka hijira tun farko zuwa Habasha. Saboda haka ana musu take da ashabu safina, ma'abota jirgin ruwan da igiyar ruwa ta kada su zuwa Habasha. Qadimu ma'i fi safinati nuzulan fi baqi'i Buthan. Da muka je sai muka sauka a baqi'u Buthan. Baqi'u shine duhuwar daji, kamar nake ce baqi'ul gharqat. Al gharqat sunan wata bishiya ce daga cikin bishiyoyin Yahudawa, ta hada duhuwa. A nan ne aka sassare aka yi makabartar musulmai a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka baqi'u al-gharqad wato gurin duhuwar bishiyar gharqad din. Saboda haka baqi'u Buthan gurin duhuwar bishiyoyin da ke Buthan. Wan nabiyyu, to wannan ne gurin kwanan mu. Wan nabiyyu sallallahu alaihi wasallama bil Madina, lokacin manzon Allah na Madina, fa kana yatanawabu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallama inda salatul isha. Tunda mu muna dan can gefe, saboda ka wasu daga cikin mu sai su zo su yi sallah da manzon Allah yau sallar isha'i kenan, wasu kuma sai gobe su yi. Yace kula lailatin lafanun minhum fawafaqna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallama ana wa ashabi. Sai ran da ni da mutane na za mu zo sai muka dace da wata rana, walahu ba'd shughuli, a ranar manzon Allah yana da wasu ɗawainiya da ke ta yi fi ba'd amrihi, saboda wasu lamarinsa. Kamar da Imam Tabarani ya rawaito da isnadin Hasan daga Amash, daga Abu Sufyan, daga Jabir cewa a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana shirye-shiryen aika wata runduna ne. Fa atama bis salati, manzon Allah ya wato ja lokacin sallar isha'i ba a yi ba hatta baharrar al-lailu, har sai da dare ya shiga sosai. Thumma kharaja an-nabiyyu, a wasu ruwayoyi har sai da dare ya yi tsakiya, a wasu ruwayoyi ma har sai da aka shiga sulusul layl. Sulusu maza? Sulusul layl, sulusul akhir min al-layl. Thumma kharaja an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama, daga baya sai manzon Allah ya fito. A wata ruwayan ta gabata mun ji dalilin fitowar manzon Allah, Sayyidina Umar ne ya shige tunatar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wala ibn fa salla bihim, falamma qada salatahu, yayi musu sallah. Yayin da ya kammala sallarsa, qala liman hadarahu, manzon Allah ya ce ma Waɗanda suke gurin. Tun da lokacin da dama dare yayi, saboda haka ana idar da sallah, sai kowa da ƙoƙarin tafiya mai gida. Da ya ga za su tashi su fita, sai ce ala rislikum, kowa ya tsaya a gurinsa, ku dakata, ku dakata, abashiru, kada ku damu dan yau kun yi sallah a wannan lokaci. Ina muku bishara, inna min ni'matillahi alaikum, yana daga cikin ni'imar da Allah ya muku yau, annahu laysa ahadun minan nasi yusalli hadhihi sa'ata ghayrukum. Duk duniya a yanzu ba wanda ke wata sallah sai ku, ba mai irin wannan sallah duk duniya yanzu sai me? Sai ku. Aw qala ma salla hadhihi sa'ata ahadun ghayrukum, ba wani wanda taɓa sallah a daidai wannan lokaci, sallar isha'i, sai ku. La yadri ayyal kalimatayn qal. Ɗaya daga cikin marawaita hadisin ke cewa ba zai iya tunawa cewa wanne ne cikin biyun manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa ba. Wasu malamai suka cewa wanda ya wato ya ce ko dai manzon Allah ya ce wannan ko manzon Allah ya ce wannan shine Abu Musa al-Ash'ari. Qala Abu Musa, Abu Musa sai ya ce faraja'ana fa farihna bima sami'na min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Da muna cikin damuwa saboda gashi dare ya latsa har yanzu ba a yi sallah ba, amma saboda abin da muka ji na falalar da manzon Allah ya faɗa a kanmu, saboda halin da muka samu kanmu yau, sai muka dawo gida cike da farin ciki. Yan uwana, duk lokacin da wani abin alheri ya same ka, ko ka ji wani abin da yake wato ƙarin matsayi ka samu, musamman ma matsayin lahira, dole ka ji farin ciki. Ko na duniya ma ana jin farin ciki, balle min wani za ga yanzu daga zaran an ƙara masa mukami sai ka ji yana ta sanar da mutane cewa an mun mukami kaza, ko wani ma har ya kira walima, wani ma har a yi biki, wani kuma ya kira fati. Allah ya kiyashe mu. Mu dakata nan gurin sai in Allah ya kai mu sati mai zuwa. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
يا قومنا هذه الفوائد جمة، فتخيروا قبل الندامة وانتقوا. يا قومنا هذه الفوائد جمة، فتخيروا قبل الندامة وانتقوا. إن مسكم ظمأ يقول نذيركم، لا ذنب لي قد قلت للقوم استقوا. إن مسكم ظمأ يقول نذيركم لا
All across ocean and land,